اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب التشهد في الصلاة. Babi kenan da yake magana a cikin tayya a sallah, kamar da Imam Malik ya rubuta. Qala Ubaydullah ibn Yahya, Ubaydullah dan Yahya ya ce haddathani Yahya an Malikin, Yahya zan tadni ga imami, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab bardan hadisi, an Urwa ibn Zubair, daga Sayyidina Urwa dan Zubair, an Abdurrahman ibn Abdul Abdin Alqari, daga Abdurrahman dan Abdin Alqari, annahu sami'a Umar ibn Al-Khattabi, cewa ya ji Sayyidina Umar dan Khattabi, wa huwa ala al-minbari, yana kan minbari Sayyidina Umar din, yu'allimu an-nasa tashahhuda, yana koyawa mutane tayya. Ya kulu, yana cewa qulu at-tahiyatu lillahi, ku ce at-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa haddathani an Malikin, ya zantar ga imami, an Nafi'in, daga Nafi'u, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umara kana yatashahhadu, shi ma yana yin tayya, fa yaqulu, sai ce bismillah, attahiyatu lillahi, as-salawatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, shahidtu alla ilaha illallah, shahidtu anna sayyidina Muhammadar rasulullahi. Yaqulu haza, yana faɗa wayannan abubuwa fi raka'atayn al-ulayni, a raka'o'i guda biyu na farko, wa yad'u, sannan ya addu'a, idza qada tashahudahu, in ya gama tayyarsa, bima badalahu, da abin da ya bayyana gare shi. Fa idza jalasa fi akhir salatihi, idan ya idar da sallah ta sa, tashahhada kazalika aidan, sai ƙara yin tayya har ila yau, illa annahu, sai da cewa shi yuqaddimu tashahhuda, yana gabatar da tayya din, summa yad'u bima badalahu, sannan ya kawo addu'ar da ta bayyana gare shi. Fa idza qada tashahhudahu, idan ya gama tayyarsa, wa arada an yusallima, ya nufin zai yi sallama, qala, sai ce assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, assalamu alaikum. An yamini, sai ya yi wannan sallama a dama, summa yaruddu ala Imam, sannan ya raddinta ga liman. Fa in sallama alaihi ahadun an yasarihi, idan wani ya masa sallama a ɓangaren sa na hagu, radda alaihi, sai ya masa raddin wannan sallama. Uku kenan. Wa hadathani an Malikin, ya tadni ga imami, ana Abdurrahman ibn al-Qasim, daga Abdurrahman dan Qasim, ana bi daga babansa, an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Nana Aisha matar shugaba sallallahu alaihi wasallam, anna kana taqulu, cewa ta kasance tana cewa idza tashahadat, in za ta tayya, sai ta ce attahiyatu tayyibatu salawatu zakiyatu lillahi, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, assalamu alaikum. Wa hadathani an Malik, ya tani ga imami, an Yahya ibn Sa'id, daga Ibn Sa'id al-Ansari, an al-Qasim ibn Muhammadin, daga al-Qasim dan Muhammadin, annahu, cewa shi akhbarahu, ya bashi labari, anna Aisha, cewa na Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, matar shugaba sallallahu alaihi wasallama, kana taqulu, ta kasance tana cewa idza ta shahada, za ta tayya, tana cewa attahiyatu tayyibatu salawatu zakiyatu lillahi, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, assalamu alaikum. Wa hadathani an Malik, ya tani ga imami, annahu sa'ala ibn Shihab, ya tambayi Ibn Shihab, wa Nafi'an, ya tambayi Nafi'u maula Ibn Umar, an rajulin, game da mutum, da khala mal Imam fi salati, ya shiga sallah tare da liman, wa qad sabaqahu al Imamu bi rak'atin, alhalin liman ya rigaye shi da raka'a ɗaya, ayata shahadu ma'ahu fi rak'atayn wal arba'i, to shin yayi tayya tare da shi a raka'o'in raka'a, wato raka'a guda, kasan shi liman ya raka'a biyu da zauna tayya ko, to ya zauna shi ma tare da shi alhalin shi ɗaya ce a gurinsa, wal arba'i, ya zauna a ta hudun nan tare da liman alhalin shi ta uku ce a gurinsa.
Wa in kana zalika lahu witran, ko da wutri ne gare shi. Faqala, to da shi Nafi'u, an gane ko, da Ibn Shihabin sai suka ba da amsa cewa liyata shahad ma'ahu, ya ta tare da shi. Qala Malikun, imami ya ce, wa huwa al-amru indana, to haka lamari yake a gurin mu a malaman Madina. Alhamdulillah. To a wannan babi yana da faɗi ƙwarai, to amma kusan saboda haɗewar abubuwan nasa guri ɗaya sai muka ga waran haɗa shi gaba ɗaya. Babi ne akan tayya. Tayya dai wanda aka sani ko? Ka san fa ita tayya a da yawan mutanenmu da yawa a yau idan ba a komawa ake ana mai da hankali haka karatu ba, ta iya yiwuwa fa shiru kawai ake yi a cikin tayyan. A ƙwarai kuwa. To abin da ke a ɓoye ba a san me ake cewa ba ko? Yawwa, to saboda haka wannan shine babban hatsari. Kuma gashi akwai sabanin malamai, wasu malaman suna ganin wajibi ce. Kaga idan mutum bai yi ta ba kaga ba sallah kenan. Eh, duk da cewa maza mutum Maliku ba wajibi bace ba, amma dai wasu malaman kamar Hanafa a Hanbalawa wanda su ne mafi yawan a masu faɗa cewa su a gurin su wajibi ce. Ma'ana idan mutum ya bata ya bar sallah, ya bar abin da yake wajibi. Kaga idan mutum ya bar wajibi ya sallah, sallah ku ta ɓaci. To ita tayya babi ne mai girma a cikinta, an kira ta da at-tashahhud saboda lafazin ashhadu a cikinta. Yawwa, shi sa aka ware wannan lafazin saboda matsayinsa da girmansa, domin dai babu wani abu da ya fi a wato kalmar shahada, domin da take shigowa musulunci to da ita a ciki. Saboda haka tunda ku da ita sai ta ɗauki wannan sunan baki ɗaya. To a nan za mu ga Imam Malik a hadisin da makaranta yanzu gaba ɗaya dukkansu babu wani hadisi marfu'i zuwa ga manzon Allah. Dukkansu hadisai ne wanda suke a zahiri mauqufai ne kan sahabbai, ɗaya daga Sayyidina Umar, ɗaya daga Abdullahi bin Umar, ɗaya daga Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta. Sannan a wato to duk su kenan dai guda uku ya kawo mana, Nana Aisha guda biyu, sauran kuma guda ɗaya. To amma malamai da suka bi diddigi na sha'anin tayya suka ce tayya ta zo nau'i nau'i guda 13 wadda aka rawaito daga manzon Allah, wadda aka samu sahabbai akalla mutum 24 daga sahabban manzon Allah da suka rawaito ta. 24 nan madarinsu yana kan wato hadisai guda uku. Hadisan nan guda uku, hadisin farko hadisin Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi. Hadisi na biyu hadisin Abdullahi ibn Mas'ud. Hadisi na uku hadisin Abdullahi ibn Abbas. To sai zaman to wayannan hadisan guda uku, wayannan sahabbai guda uku manya su ne suka yaɗa hadisan tahiyya. Daga gurin su galibi su ne asalan. Sauran sahabbai ma za ga galibi rawaita suke a wajen wayannan. To amma su wayannan guda uku mazhaban mu gashi guda huɗu ne ko? Sai zaman to kowace mazhaba ta ɗauki guda ɗaya. Ashe dole za a samu wata mazhaba da ta riko, wato mazhaba biyu suka haɗe akan ruwaya ɗaya. Domin mazhabar Maliku mun yi riko da ruwaya Sayyidina Umar, Allah ya yarda shi. Za kuma mu kawo dalilin mu yanzu na riko da wannan ruwaya da kuma fifita ta akan sauran ruwayoyin. Sannan mazhabar Shafi'i sai suka yi riko da mazhabin hadisin Abdullahi ibn Abbas, wanda wannan hadisin Abdullahi ibn Abbas din ya zo cikin Sahih Muslim. Sannan mazhabar Ahmad dan Hanbali da Abu Hanifa su kuma sai suka yi riko da hadisin Abdullahi ibn Mas'ud. Me yasa? Saboda hadisin Abdullahi ibn Mas'ud ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim. Kai ya ma zo cikin kutubu sita baki ɗayan su. Hadisin Abdullahi ibn Mas'ud. To amma wannan kuma shi hadisin sa marfu'i ne kai tsaye zuwa manzon Allah. Domin cewa yake cewa allamana ko allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya koyar da ni yadda ake yin tayya. Saboda kaga hadisin su kusan sai ga kamar ya mafi ƙarfin sauran hadisan baki da. Shi sa mazhabar a wato Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal sai suka riko da hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kare ta gare shi. To amma mu Malikawa sai muka riko da hadisin Sayyidina Umar. Muka fifita shi akan sauran. Me yasa? Saboda hadisin Sayyidina Umar za mu ji wata nukta cikin wannan hadisi yanzu cewa karanta shi yake akan mumbarin annabi, kuma yana koya wa sahabbai wannan salati, wannan tayya. Kaga ashe wannan irin yadda su sahabbai ba sa karɓar sabon abu ko da sun ga wani abu sabo yanzu za su magana. Yawwa, ban mun manta mutumin da ya zo yana karatu, yana karanta Alqur'ani da wata qira'a wadda Sayyidina Umar bai santa ba.
Sai na wani ce na yi nufin na shaƙe shi yana sallah. Ita amma sai na bar shi na haƙura. Sai da idan na kama rigarsa na to da shi gurin manzon Allah. Na ce ya Rasulullahi, wannan yana karanta wato alqur'ani da wata irin karatun da ba shi ka karanta mun ba. Manzon to cika shi tukunna. Eh, cika shi sai shi karanta. Bayan ya karanta sai ce haka za unzila. Kai ma karanta naka Umaru. Sai na shi ma ya karanta, ya ce haka za unzila. Yace wannan qur'ani unzila ala sab'ati harfin. Kaga ashe a su sahabbai ba sa iya shiru akan abin da ba haka ba. Ai nan makaranta ɗaya daga sahabbai da ya inkari ga sayyidina Muawiya ko? Ba mun karanta ba wata rana sayyidina Muawiya ya zo a cikin mumbarin juma'a yana magana akan maganar yaƙi ne ko an ga annoba ta fada cikin gidan gida a iya guduwa ko wani abu makamancin haka. Yana cikin wannan zance kawai sai ɗaya daga sahabban manzon Allah wanda dama shi ya yi wa Allah alƙawari la yakhsha fillahi la mata la'imin. An gane ko? Kawai sai tashi. Wato shi inkarin ma da sai na mawa ba ma irin inkarin da ake mutane ba ne. A to a cikin huɗu ba yana masallaci a cikin jama'a a matsayinsa na shugaba kawai sai tashi ce ina da magana ana huɗu ba. Yace ummuka hindun alam min zalika, babaka Hindu ta fi wani ta fi ka sanin wannan abu ba haka ba ne abin da ka faɗa. To shi abin da yasa sai da Muawiya ya haƙura a kansa bai ce komai ba. Na farko da ya san sabiqiyarsa ya riga shiga musulunci, yana cikin as-sabiqun al-awwalun. Shi ko sai na Muawiya kaga mutum maka musulunta. To wannan yasa bai iya cewa komai ba sai ya shiru. Sai da aka bari an yi sallar juma'a an fito an gama sai bi shi zai same shi a gida. Ina zuwa sai ce yanzu wani ba ka ji tsoron Allah ba ka yi biyayya ga shugabanka? Yanzu ina masallaci ina huɗu ba a masallaci ya gaya min wannan magana. Sai ce ai ka san ni na alƙawari, na yi wa annabi alƙawari cewa la akhsha billahi wa mutala'imin, ba wani tsoro zargin mai zargi zan tsoro. Sai to ya aka yi? Sai ai ka ji mu annabi ga yadda ya gaya mana, kai kuma ka faɗa abin da ba haka ba, kaga ba zan yi mashiru ba. Shikenan ya hukutar da shi. Ana fitowa sallar la'asar sai na Umar, sai na Muawiya zo ya hau mambari zai sallar la'asar. Sai jama'a da Allah a saurara, ɗazu na faɗi magana na yi kuskure, abin da na faɗa da za a sallar juma'a a huɗu ba ba daidai na faɗa ba, domin yadda wane ya gaya min shine daidai, saboda haka khuzu anhu, ku karɓa da gurinsa. A kuma zo aka sallar asar. To wannan shine ka'ida. Amma mutum ai da ma an ce ko arruju ila alhaqi khairun min at-tamadi fil batil. Yawa ka dawo zuwa gaskiya ya fi ka zarce cikin barna ana ta zuga ka. Wannan ba zai kara ma komai ba, zai la a duniya wala a lahira. Allah ka sa mu dace. To saboda haka a wannan shine wajahin fifikon ruwayar sayyidina Umaru akan sauran ruwayoyin nan baki ɗayansu. Saboda shi Sayyidina Umar gashi ya koyar da ita a gaban sahabbai ba wanda ya inkari, kuma Abdullahi dan Mas'udin yana gurin, an gane ko? Abdullahi bin Abbas yana gurin, duka sun yi shaida akan shi sa wannan ruwaya ta fi sauran ruwayoyi baki ɗaya. To yanzu muna magana akan a ai mun shekara ko mukaddima muke yi ko? To tambaya ita tayya meye hukuncinta? Ba wai maganar riko da hadisan ba tukunna, meye hukuncin tayya? Shin dole ce ko sunna ce ko mustahabi ce? Mu a mazhaban Maliku muna da maganganu, wasu malaman sun ce sunna wanda shi yafi ƙarfi, wasu malaman sun ce mustahabbi ne. Ina fatan gani. Amma dai abin da yafi ƙarfi wanda jumhurin malaman suka saba kansa Malikawa shine tayya dukkan su sunna ne. Tayya ta farko sunna ce, tayya ta biyu sunna ce. Yawwa, kafin fa zo assalamu alaikum, shi assalamu alaikum wajibi ne, bal ma rukuni ne a sallah. In baka yi shi ba ba sallah. An gane? To ashe iya wannan lafazin assalamu alaikum da zama dan cewa assalamu alaikum shine wajibi. Amma ita tayya sunna ce, zama dan yin tayya sunna ne. An fahimta? To amma mazhabar a wato mazhabar Ahmad bin Hanbal sai suka ce ai tayya gaba ɗaya duk wajibi ce. Saboda su a gurinsu tunda aka ce a tayya, an gane ko? Kuma annabi ya yi umarni da aitayya, su a gurinsu kawai duk wani umarni yana komawa ne zuwa wajibi. Saboda su a gurinsu ba wata magana, tayya wajibi ce. Shi ku Shafi'i sai ce a ta farko sunna ce, ta biyu wajibi ce, ma'ana tayya ƙarshe wajibi ce a gurin Imam Shafi'i. Ta farko kuwa wato sunna ce.
Aka ce Shafi ya kai ka raba wannan abun guda biyu? Wayannan sun taba kan sunna sunna, wannan sun taba kan wajibi wajibi. Kai kuma ka ce a wannan sunna, wannan wajibi. Sai ce shi dalilin sa saboda ai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar tayya ta farko, sai da aka yi sallah raka'a huɗu cif, aka ce ya Rasulullahi ka batta baka tayya farko ba, to sai yi jabrinta da sujjada. Sai ce ba a taɓa yin jaburu da sujjada ga abin da yake ba wajibi ba. Ma'ana wannan sai tabbatar da wancan abin sunna ne, wannan ku ta ƙarshe da ba a yi jaburinta ba sai zama ta wajibi ce. Wannan shine matafiyar a Imam Ash-Shafi'i. To mu kuma Malikawa, me dalilin mu na cewa sunna sunna ne baki ɗaya? Dalilin mu shine hadisul musi salatu, mutumin nan da ya zamanto ya musi salati, wanda ya lokacin da aka zo sallah, ya zo yi sallan nan irin gatanan dai, manzala ya zo ya ce masa salli ko irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka sallah dan baka sallah ba. Ya dawo ya ce wallahi ya rasulullahi na yi. Annabi sai a koma, sai da aka sa uku. Annabi ƙarshe ce ya rasulullahi wallahi la uhsinu ghayraha, iya abin da na iya kenan. Sai annabi tashi sai koya mai yadda ake yin sallah. To a cikin lafazan da annabi ya gaya masa yi kaza yi kaza yi kaza, ba mu an ce yi tayya ba. Rashin lafazin cewa yi tayya sai ya zare tayya a cikin wajibci. Ina fatan gani wannan shine mafi yawan jamhurin malamai na Malikiya da suka saba kan wannan cewa ita ba wajibi ba ne ba. To Ubaidullahi dan Yahaya ya faɗa ko wanda ya rasu a shekara ta 298 ko yake cewa hadasani Yahaya, Yahaya ya zanta da ni wanda ya rasu a shekara ta 234, an Malikin daga Imam Malik wanda ya rasu a shekara ta 179, a Ibn Shihab daga Ibn Shihab bardan hadisi wanda ya rasu shekara ta 124 ko an Urwa ibn Zubair daga sayyidina Urwa dan Zubair wanda ya rasu shekara ta nawa? Urwatu dan Zubair wanda ya rasu shekara ta fuka hau ko 90 da nawa? 94. An Abdurrahman ibn Abdin Alqari. An gane? Idan ka zo faɗa wannan kaka ce an Abdurrahman ibn Abdul Qari, dan wani sai ɗauka to Abdul Qari dama a cikin sunayen Allah akwai alƙari? Ai ba alƙari ko? Da zo haka ba a cewa haka, sai dai Abdin Alƙari. Saboda alƙari ɗin nan nisba ce zuwa garinsu mai suna Ƙara. Ƙara ɗin kuma wani wato su wani baɗan ne daga cikin wato wasu wanda suke suna da alaƙa ma da wato can kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane ne wanda suke masu iya harbi. Mun yi bayanin sa a can baya ko? Wanda suka zo suna cikin tafiya wata rana cikin dare, saboda mutane ne maharba, kawai suka jiyo motsin kyanwa. To kowa akwai kibiya a hannunsa, da suka daidaita kibiyan nan malam suka harba kibiya gaba ɗayan su 40. Wai da asuba ana zuwa sai aka samu duk kibiyoyin nan baki ɗaya a cikin wannan kyanwas, saboda kawai iya su ai kiran su rumatul hadaka. Idan suka harba ido za su harba, to idan za su samu, saboda iya harbi. To su ne mutanen Ƙara. Shi ne ake cewa ƙara an safal ƙara ta marramaha. Duk mutumin da ya ce a zo a yi harbe ne da mutanen Ƙara, to yi musu insafi. Yawwa, ka ce za ka zo ka yi musu ta bayan gida ne, amma ka ce a harbi za a yi, a ka yi insafi. Eh, lahira ka ce ta zo kusa, ba shi kenan ba. Eh, saboda haka shine abin da suke faɗa. To shi wannan Abdurrahman bin Abdul Qari ɗin nan an ce yayi zamani da manzon Allah, illa kawai ba a taɓa ji ya rawaito hadisi ko ɗaya da gurinsa ba. Ya rasu a shekara ta 80, abin da malamai suke faɗa kenan cewa mafi yawa kuma shine ma wato stoki fa na Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi. An gane ko? Kaga dai in ana magana amana, ai ƙarshen aminci kenan, ko ba haka ba ne ba? To annahu cewa shi Abdurrahman bin Abdul Abdin Alqari ɗin nan sami'a Umar Ibn al-Khattab, ya ji Sayyidina Umar dan Khattab. Shekara ta nawa su Sayyidina Umar? 20 da 23, 20 da ai ban ji ba ne mala abba, daga murya zaka yi. Eh, 20 da 23, masha Allah. To wa huwa ala minbari, a lokacin Sayyidina Umar yana kan minbari, yu'allimu nasa tashahhuda, yana koyawa mutane tayya. To a nan wajen ya ƙulu, yana cewa ƙulu attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi atayyibatu salatu lillahi. Ba tun da ba tun da wannan eh ƙarin ma za su dame mai.
Ana ji ko? Yana koyawa mutane tahiyya. A koya tayyan nan. Ana ji? A koya tayyan nan. Mu tsaya ne kuwa? To, a Sayyidina Umar yana koya wa mutane tayya. Kaga a nan wajen jama'a, mutanen nan fa har da Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud da ake maganar, wato Hanafawa da Hanbala sun ɗauki tahiyyarsa. Har da su a ciki. Har da Abdullahi dan Abbasin da ake cewa Shafi'i ya ɗauki tahiyyarsa. Saboda yana koya musu tahiyya. To kuma wani malami ma ya ce, to ai wannan ya nuna cewa a cikin wannan alfaz na tahiyya ɗin nan, musamman wannan ruwayoyin da aka samu da yawa, akwai sa'a, akwai yalwa. Akwai yalwa. Domin me? Za mu ga ruwayar Abdullahi dan Mas'udin ta saba da ruwayar Abdullahi bin Abbas, ta saba da Sayyidina Umar, ta saba ta Aisha. Ashe lafazin da ake buƙata, usul da ake so a samu, a samu attahiyatu, a samu azzakiyatu, an gane ko? A samu wato as-salawatu. Wayannan abubuwan guda uku su ne usul da ake so a samu a ciki. Wani malami ya ce, ai shi kansa wannan tahiyya din wata manƙaba ce da aka ba manzon Allah ita tun kafin ma a sauka mata sallah. Domin da ya je Isra'i, manzon Allah sallama a Isra'in da ya je kawai sai Allah ya kimsa masa ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Kawai annabi yana gama faɗan wannan sai ya ji wa sai aka ji kira daga Ubangiji yana assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan sai kuma mala'iku su ma suka ɗauka assalamu alaina wa ala ibadillahi, da za su ce ajma'i, ya ce salihina. Ashe ba ajma'i ne ba, kawai iya salihina. Da an ce ajma'i ne da shi kenan ko kowa sai more kenan. Amma a iya salihina. Inda salihina to kawai shi kenan. In ka zama nagari, shi sa dan adam ya daure duk yadda za a yi zama mutumin kirki. Allah ka sa mu zama mutanen kirki. Allah ka shirye mu ka gyara halayen mu. In dai ka zama mutumin kirki to kullum addu'a ake. Kullum assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. To indai kana salihi to ka shiga ciki. Yayin da ka zama kuma ba salihi ba, to irin mu kenan. Allah ka gyara mu, ka gyara halayen mu, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ake son ai su ne magana asalihi kenan. Eh, Allah ka sa da mu a ciki. Yawwa. Eh, to ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna, to akwai wata ruwaya kuma bayan ashhadu an la ilaha illallah, Abdullahi bin Umar sai ce wahdahu la sharika lahu, sai ce ana zidtuhu, ni na ƙara wannan. Wannan wahdahu la sharika lahu din ya ce ana zidtuhu, ni na ƙara. Eh, ashe in abu ne na girmamawa ne in ka faɗe shi ka faɗe shi ba laifi ba ne ba. Domin da a nan wajen yanzu da ka ɗauka yau wani babban malami ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya, sai kawai sai wahdahu la sharika lahu, za a ce a ɗan bid'a. Ka zan ce muke magana bid'a nan ko? Ka ce da wani ɗan bid'a fa babu shi fa a cikin karatu fa, ba shi fa. Yawwa, da ta suka ce wani a aikinsa akwai bid'a, to watakila ya zama to an duba an ga bid'a ce, bid'a ta tabbata bid'a. Amma kawai abin da ya zama to kawai ra'ayinka ba shine bid'a ba, ra'ayin wani kuma shine bid'a, to ai kuma wani kai kuma kai ne kalla kai ne dan bid'a, ko ba haka ba ne ba? To so zaka wannan shigantaku ne kawai. Wannan kuma dina cikin abin da ya lalata mana harkar ilimin ma ta lalace baki da. Wallahi yana da ciki. Domin jama'a ma'auna, duk yau an daina wa'azi akan abin da ya cancanta, an ɗauko bid'a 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 bid'a. Har ma suna ɗauko wani asari daga wato kila suna kai shi har zuwa ga Abdullahi dan Mubarak. Kuma ko wa ifa wannan lafazin, ai lafazin ne wanda ke wato bai dace da wannan zamanin ba. Me lafazin? Wai shi bid'a, ana ji ko abin da suke cewa wai ita bid'a shedan ya fi santa ma fiye da sabo. A wani kaulin kuma Allah baya barin dan bid'a ya tuba. To wai duk wannan magana annabi ne faɗe su. Yau idan an ce yau ƙarshen wali daga waliyan Allah, daga cikin waliyan da su ba suke faɗa, an ce shi ya faɗa wata magana, za ka ce ma anzalallahu bihi min sultanin, wa ya faɗe shi? Amma sai kawai ku ɗauko wani zance wanda ba Allah ya faɗa ba, annabi ne ya faɗa ba, sai a ɗauka kuma a ɗabbaka shi akan musulman duniya. Yau shi kenan an zo an sa rigima tsakanin musulmai. Wannan ko tunani mutum baya yi. Kullum an rarraba mutane azab. Yanzu ko wannan musulmai suke faruwa a cikin ashaqul awsat ɗin nan, yau an ce ana rigima, ka tura lami lafiya suke zaune, kafirai lami lafiya suke zaune, amma musulmai da ka kalli wannan, wannan dan bid'a ne, baya cin abincin wannan, baya kaza na wannan, baya kaza na wannan. Ina ci gaba a cikin addinin musulunci a wannan abu?
Wannan shegantaku ne wallahi. Yaushe annabi zai alfahari da kai? Kai kullum kora mutane kake yi, ina addinin? Wannan kuskure ne babba. Ba za ka yi zafi ba sai akan dan uwanka musulmi. Kai da ake so duk nan da muka ji annabi ana ba da labari cewa annabi sallama za ga wato in tafaqat audajuhu, misali annabi yana magana, za ka je na magana a tsoron Allah, a bar zunubi, a yi kaza, a gyara kaza, a gyara kaza. Amma yau in ka ji jijiyar mai huɗuba tana tashi, to yana rigima da ɗan uwansa musulmi. An ci gaba kenan ko an ci baya? Kuma kaga mafi yawancinsu duka daƙiƙai ne. Yanzu wannan bagidan da zai zauna, ya zauna ya maka awa 2 ina Hausa, ya maka sakan ɗan minti, ya maka minti 1 na Larabci ko minti 2. Ala inna alwaqta qaddaka, saboda haka alwaqta qaddaka. Ai kamata yi su wayannan yan izalar da suke wannan magana ma, ku ƙyale shi, ku ce ya karanta muku wannan hudubar da yake ta awa 2n nan, yayi ta da Larabci, yayi ta da Larabci kawai, muƙabala ta ƙare. Kawai a samu fitinanne a cikin al'umma, fitinanne. Nan nake magana farkon maulidi, akwai magana ma jiya da ta badarat minni ko cewar na yi magana akan almunabaza bil alqab, ina cewa ya kamata a daina ko, kuma sai gashi wani ma na yi, ko da ke dai na nakalto ne daga wani ko ina cewa Dr. Alade ba shakka ba alade ba ne, mutum ne, ko ba haka ba? Allah ce wa laqad karramna bani adam, saboda haka Allah ya baka haƙuri. Yawa kai Dr. Idris Abdul Aziz, babu shakka mutum ne, ba alade ba, ba dabba ba. To amma dai babu fitinanne a yau da muka sani irinka, babu fitinanne a yau cikin al'ummar musulmi a Najeriya irinka. Baka bar lasa giratan wala kabiratan, kuma ba mu taba ganin wannan tada jijiyoyin wuyan naka akan kafirai ba sai akan yan wanka musulmai. A yanzu misali abin da ya faru a Gaza, kowa dai yana ji, ana kashe Palestine, ana kashe musulmai, arna da yan ƙasashe ma na wanda suke ba na musulmai ba suna ta wato suna fitowa su fito na fito, ba su yadda ba, ana cutar da musulmai, ana cutar da insaniya. Amma yau wai kai musulmi ne, wai fa a dawarka wai kai musulmi ne, kana cewa a zalimai ne guda biyu saboda yan shi'a ne su. Kuma wai daga baya ka ce yaushe ya faɗa a gidan har da a masallacin Allah ba, har da zagi. Aka sami yan zamani suka ɗauko suka ce to ga inda ka faɗa, suka daddanna masa gurin da ya faɗa. Kuma sai ka ji shi sa irin wannan abu suna nan yayi shiru saboda me? Gaugawun da suke gabansa ba wata magana a kansu, shi ne magana. Abin takaici ana sai to shikenan na yadda ni faɗa yanzu na janye. To shi ba wannan magana. Kar ku manta lokacin da i magana da nake ba da amsa a kansa, nake magana cewa farkon maulidin nan Allah ya sa mun samu nutsuwa cikin maulidin mu, su kuma suna can suna ta rigima da junansu. Ai kaga daga baya wai sai ga suna cewa a'a, ai yanzu an samu sulhu, saboda haka yanzu shi an samu wani ya shiga tsakani, yanzu shi gashi an samu sulhu tsakanin shi Dr. Idris da kuma shi Malam Abdulwahab Abdullah. Malam Abdulwahab ya ce idan ya warke da rashin lafiya zai fito yi jawabi. To har yau kai ka taɓa ganin sulhu ɓari ɗaya? Duk sulhun duniya ɓari biyu ake yi. Ai yanzu idan sulhun gaske ne, in ba makaryata ba ne wayannan mutanen, kamata yi sai Abdulwahab ya fito, Malam Abdulwahab sai ce jama'a da na ce ‘yan uwa ‘yan Tijjaniya, ‘yan uwa musulmai, to yanzu ba ‘yan uwa ba ne, arna ne irin yadda kai kake da'awa. Shi ne sulhun. To yayin da bai haka ba, wannan ba wani sulhu tsakanin wannan. Eh, Malam Abdullahi mutum ne mai hankali ne tsatse, amma kai kuwa ɗaya daga abokanka na yanzu ya tabbatar da cewa sai an kai ka asibitin mahaukata an gwada ka. Wannan na hotorar ba shi ai ya faɗa, ya ce hudubar da yake wannan doguwar ba huduba ce wadda Allah ya ce ka a ciniki ba, huduba ce zaka iya surutunka, zaka iya zuwa kasuwarka, zaka iya komai in yana huduba. To dama za a wace irin huduba ce wannan? Kai ka taɓa jin huduba da ana zaune ana magana, kai wani me kace? Wani ma inda maka shifta kana huduba, ana Hausa, ana rashin mutunci, ana kawo maka tsegumi. Ha ba Alaji, wannan su suka cuci mutane a cikin addinin musulunci, billahi alazim. Ba in kana jin cutar al'umma a musulunci, to wayannan mutanen ne. Babu ba zaman lafiya kwata kwata. Kun ɗauke kimar ilimi da kimar malamai kun yasar. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, kaga ahlari da za a ɗauko shi a ba Dr. Idris Abdulaziz, wallahi ba zai iya karanta shi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. In kuma zai iya, to ran da duk ya shirya, ni ina da falle ɗaya a ciki da za mu karanta da shi, ina karantawa yana faɗa a duk inda yake. Wallahi alazim ba zai iya ba, ba ɓangaren sa ba ne ba. To kawai ga yadda ilimi yake, an zo an wulaƙanta shi, an koma wani abu daban, zagin yan uwa. Haka magabatan mu suka ringa yi. Magabatan mu sun iya wannan abu? Ba su iya ba. Yanzu misali ka duba lafazinsa wanda za ka gane kullum ya qutuluna ahlal islam wa yatrukuna wa yad'una ubadal asnam.
Yanzu da aka zo a Kaduna nan, duk wani musulmin ƙwarai wannan abin ya girgiza shi. Muna jin da yawa daga cikin yan izala ga sunan tili, har wannan Malam Abba Ahmad yake kowa ne wannan wanda Malam Abba yake ce masa mai gima a makogaro, kana jin jawabinsa ba, yayi jawabi mai kyau cewar lallai ne waɗannan mutane sai an fito an biya su diyyar su, an cutar da su, an cutar da yan uwanmu. Malam Samson Sakwata nan shi ma gashi ya fito yayi magana, ya ce an cutar da ƴan uwanmu. Wato wannan in ka lura abin da fara ka nan ya haɗa al'ummar musulmi duka, amma da yake shi ba mutumin arziki ba ne, me yake cewa? Ya ce ba wata shahada da suka yi, ba shahada ba ce ba. Dan uwansa abokin burminsa na Kano shi kuma ya ce a'a, suna kan bid'a, saboda haka su suka janyo kansu wannan musiba. Ta abin da suka kasa ganewa da shi mai cewa ba shahada suka yi, bari mu tambaye ka, idan mace ta je ta yi cikin shegi, ta zo haihuwa sai ta mutu da wannan cikin saboda naƙuda, me ta yi? Ai daƙiƙanci da jahilci ya musu yawa. Annabi ya gaya mana cewa wal mar'atu tamutu ala juma'in, mace ta mutu lokacin take yin naƙuda ko bayan ta haihu ko kafin ta haihu, ta shahada, tana cikin ashwada wa sab'atu. To amma wannan ba haramun ba ta je ta aiwatar zahiri wanda babu wanda ke kwanto. To yaya wannan da kai ne baka yarda da abun ba, shikenan kawai sai zama ba daidai ba shahada ba saboda kai ne. Wa'annan mutanen aka zo aka zuba musu wuta a kashe mutane, kana jin naman mutane ana fito shi daga ciro shi daga jikin bishiyoyi saboda rashin imani da rashin tausayi. To irin wayannan mutanen, wallahi na faɗa a wancan lokacin cewar wajibi in dai ana son zaman lafiya, wallahi sai an kama mutanen nan, musamman shi wannan da tsari da su, a kama shi a miƙa shi wajen hukuma ta yi maganinsa. Domin wannan jawabin da nake faɗa, wai na ce ya kamata shi Balalau ya sauka. A shi Balalau ai jagoran izala ne, izala mai rijista, kuma kowa ya san ita izala a farkonta ita ce jagora. Duk wanda suke da'awar Ahlus sunnan nan ai a ƙarshen ta suke. Duk wannan da'awa ce ka zama ta ce a ni ba dan izala ba ne, ni Ahlus sunna ne, wata ran kuma zaka ce ma shi dan izala ne. To ai wannan shine mu magana da muke faɗa. Ba yanzu kullun nan muna magana, mun taɓa gaya wannan izala wai Ahlus sunna ne shi? Ashe mun yadda Ahlus sunna ne. Yaya mu da muka san muna karanta Ida'atu Dujunna fi itiqad Ahlus sunna, muka san su waye Ahlus sunna din tun kafin Muhammad dan Abdul Wahhab, sai kuma abu a ce mana ga wasu ne Ahlus sunna yanzu? Ai wannan abun a fili yake. Saboda haka muna magana akan izala bizat qadibatan tun asalinta. Kuma wannan abun a fili ya zagi yan izalas, yanzu Pantami ya ƙyale shi, yanzu shi wannan yan izalas nan na da suka fara karatu nan baka ji kullun suna ta jawabi ba, ya zagi wani, ya zagi wani, ya zagi wani, wanda su ba izalar ma suke da'awa, sannan suke da'awa, ya kuma dawo kan yanzu izalar Jos da izalar Kaduna. To ka gaya min wanda zai zauna da shi lafiya. To wannan wata irin musiba ce. Ai maganin wannan kuma ina maimaita mana, wallahi da mai karatu ne ba za a yi wannan abin ba. Amma wanda yana da imkaniyar da zai al'amura ba karatun, dole sai yayi haka sannan za a gane shi. Yanzu ba dan bayyanar social media nan ba, waye san shi kafin wannan lokacin? So amma yanzu da yake an samu social media, shi sa za ka yi ta jin abubuwa kala kala. Ba wannan shine tashin hankalin, ba ma gudun duk wani ɗan izala da zai maganganunsa ya yi magana a mai masa dama, kuma wannan abu ne a bayyane, ma min ahadin illa radda wa rudda alaihi, ba ɗaya sai an masa raddi sai yayi raddi. To wannan ba matsala ba ne, amma ka zama ɗan adam, ka zama ɗan adam, ba wai ka zama kawai kai kullun kai ne a sama ba, kuma ra'ayinka shine ra'ayi. Yanda yanzu misali duk lokacin da aka samu ba daidai ba, ka faɗi ba daidai ba, fito ka gyara mana, ko ba haka ba ne? To ai babu wannan kwata kwata. To wannan akwai gyara a cikin sa ƙwarai da gaske. Allah ya kama ɗauki, Allah ya kama mana fita. To so haka ina muke ne? Hmm? To wannan hadisin jama'a, wani irin hadisi ne na Sayyidina Umar din? Marfu'i ne ko mawqufi? Na? Mawqufi ne ko? Tunda mu an ce qala sallallahu alaihi wasallam ba. Haka ne? Ba lafazin qala sallallahu alaihi wasallam, mawqufi ne ko? To amma anya Sayyidina Umar zai iya fitowa ya kirkiro mana lafazin attahiyatu azzakiyatu? Zai yi? Haka ba zai yi ba. An gane ko? Gashi dai ya kuli yana cewa qulu attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi da salatu lillahi. Haka ne? Amma ba zai yiwu ya zamanto shine zai zo ya kirkiro ba. Babu shakka wannan akwai tauƙifi daga manzon Allah da gare shi. An fahimta ko? Sai ya zamanto shi wannan lafazi a hadisin ya zamanto mauqufi ne lafazan, amma kuma hukuma marfu'i ne ko? Wa ma ata an sahibin bi haisu la Yuqalu ra'ayan hukumuhu raf'u, kamar yadda Shehu wato Imam al-Iraqi ya faɗa ko hukumur raf'u ala ma qala fil mahsul, wato irin abin da ya zo a cikin al-mahsul. In dai aka ce sahabi ya kawo abin da wato ba zai yi ya faɗe shi da ra'ayi ba, to babu shakka wannan hadisi ne marfu'i, ba wata magana. To wa haddathani an Malik, an tanni ga imami, an Nafi, daga Nafi, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umar kana yatashahhadu, ya kasance yana yin tayya, fa yaqulu, sai ya ce bismillah. Wannan hadisin da ya zo cewa akwai bismillah a cikin faɗin Abdullahi bin Umar, sai wato Imam Malik ya faɗa a cikin Mudawwana cewa ji dan Kasim ke cewa Malik ya ce babu bismillah a cikin tayya. An gane ko? Saboda haka wannan kaga yana daga cikin abubuwan da gashi Malik ya rawaito amma bai aiki da shi ba. Attahiyatu lillahi, dukkan gaisuwoyi sun tabbata ga Allah. As-salawatu, dukkan wato salatai, ko a dukkan sallah, ko dukkan addu'o'i sun tabbata lillahi ga Allah. Az-zakiyatu, tsarkakawa abubuwan da suke masu tofuwa sun tabbata lillahi ga Ubangiji. Assalamu ala nabi, wato gaisuwa tabbata ga manzon Allah, wa rahmatullahi wa barakatuh, da rahman Allah da albarkokinsa. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, da wato aminci tabbata gare mu da bayan Allah wanda suke nagari. Shahidtu, na shaida, kaga ba ashhadu ba, Allah ilaha illallah, shahidtu anna Muhammadar rasulullahi. Yaqulu hadha, Abdullahi dan Umar yana faɗan wannan firaka a cikin ula, yana cikin rakoyin farko. Wa yad'u idza qada tashahhuda wa ma badalahu, amma in ya gama tayyarsa wato ya kare, sai ya faɗi bi ma badalahu, abin da ya bayyana gare shi. To wannan ma badalahu ɗin nan ana ji ko shi ne abin da aka ce idan ka gama tayi addu'a tayya, sai ka kawo duk addu'o'in da kake buƙata. To shi Ibn Abi Zaidin al-Qairawani a risala sai kawo addu'o'i masu yawa ƙarshen tayya. To shi kuma Ibn Arabi al-Maliki sai daren masa ce a wannan babu shi, ba ma'azuri ba ne ba. Eh, saboda haka ya rawaito wasu hadisai daga cikin wasiya, addu'o'in da suke cikin wasiya, sai da kusu diya afka sa wannan gurin. To ala ayi halin dai abin da Ibn Abi Zaid yake nunawa, tunda an ce bima badalahu, abin duk da ya bayyana gare ka yi addu'a a gurin, kowace ce ta zo ma yi ta kawai, shikenan. Amma Hanafa suka ce a sai abin da ya zo a cikin Qur'ani, sai addu'a Qur'ani. Amma mu Malikawa ma badalahu, kowace ta samu sai a yi ta. Fa idza jalasa fi akhir salatihi, idan ya zo ƙarshen sallarsa ta shahada, kazalika aidan, sai ƙara yin tahiyya ila yau, illa annahu yuqaddimu tashahhuda, sai da cewa shi yana gabatar da tahiyya, summa yad'u bima badalahu, sannan ya addu'a da abin da ya bayyana gare shi. Fa idza qada tashahhudahu, in ya kare tahiyyarsa, wa arada an yusallima, ya nufin zai sallama, qala, sai ya ce assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ya ƙara gaishe da annabi Muhammad. An gane ko? Assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata gare mu, wa ala ibadillahi salihin, da kuma bayan Allah wanda suke nagari, sai ce assalamu alaikum an yaminihi, a damansa. An gane ko? Yawwa, assalamu alaikum. Eh, irin sallamar da tijan mu ko? Eh, shi da an magana ce a yanzu wannan kama an wuce wannan babu. Ai wannan abu ne a fili, wato mutane ne suke da al'amura kala kala. Eh, amma wannan ita ce sallama wadda baka da saɓani a kanta. An gane ko? Kuma duk da ba lafazin ta ne zuwa cikin Sahih Bukhari ba, to marmunin abin da Bukhari ya rawaito shine assalamu alaikum. Dan a Bukhari kakaf ba assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan sai a Muslim za a samu. An gane ko? Amma cikin Sahih Bukhari assalamu alaikum shi. Yawwa. Saboda haka assalamu alaikum din idan ka faɗa, to ruwaya ce tabbatacciya daga manzon Allah. Za mu ga mun ba da misalinta a cikin alfiqh maliki ko, cewar akwai ruwaya daga wato sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Annabi sallallahu alaihi dukkan su suna cewa assalamu alaikum, suna tsayawa iya haka. Kuma hatta Albani ma a cikin littafinsa Sifar Salata ɗin nan, to a cikin shi ma ya tabbatar da hadisin sallama ɗaya daga manzon Allah da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah ya kare daga gare shi. Saboda wannan sallama akwai ta. Kaga ko shi wannan mutumin ma ba sai da ya rigima akan masu sallama ɗaya ba, yana rigima da yan izalar wai sallama ɗaya. Kai, Allah ya sauƙi. To wai idan aka ce idan nassi ya faɗa abubuwa guda biyu, kai riko da ɗaya, sai a ce ka zama ba daidai ba. Sai ka rasa wannan ke nuna wautar da ake fama da ita yanzu. Shi yasa kullum nake jan hankalin samarinmu a jajirce wajen makaranta, saboda a nan alheri yake. Nan zaka ta karin abubuwa na ban mamaki, ka ce wani ya ce haka bayan ku gashi a karatu ga yadda yake. To wannan shine kawai karatu, ba wai a daktarin ko kuma a PhD holder ko a waye yake ba, a nan ke ba. A karatu innamal ilmu fi sudurir rijali.
Yawa, shi ilimi a ƙirjin mazaje yake, suna nan mazajen an san inda suke, to sai a je gurin su a yi karatu kawai, shikenan. Allah ya sa mu dace. To, assalamu alaikum ko an yamini a dama, sun mai ruddu ala imami, sannan ya raddi akan liman. Ma'ana idan akwai liman ke bi bayan assalamu alaikum, sai kuma assalamu alaikum ya kalli liman. Sai ce fa in sallama alaihi ahadun an yasarihi radda alaihi. In a hukunsa akwai wani, to shi ma sai ya masa raddin sallama. Wannan shine kaida. Wa da sani an malikin yan tanni ga imami ana Abdurrahman ibn Qasim, daga Abdurrahman dan Qasim. Abdurrahman dan Qasim a shekara ta nawa ne? Na? Abu na ɗauka gaya mana za ka shekara da ya rasu. Eh, ya karɓar kalla. Waye yake magana ne? A ba malam mutar na? A haka ne. Eh, malam mutar shekara ta nawa su? 126. To, Abdurrahman dan Qasim ɗin nan malamin Imam Malik ne ko? Kuma mun faɗa a can baya yana ɗalibi mai suna Abdurrahman dan Qasim ko? Ka san Abdurrahman dan Qasim ɗin nan, wato babansa shine Al-Qasim bin Muhammad, ɗaya daga cikin fuqaha saba ko? Wata rana akwai ɗan Imam Malik, ɗansa ne sunansa Yahaya. Yahaya ibn Imam Malik. To shi ɗan binni ne. Kware kuwa, ɗan binni ne. Ana zaune ana karatu da gaban Imam Malik, shi ya zo kawai sai fice. To shine kullum ana ɗan magana sai a ce Yahaya ya ƙi zaman karatu, sai Malik ke cewa min ma yuhawwinu alaina amr Yahaya. Abin da yake sauƙaƙa mana a cikin rai na lamarin Yahaya ɗin nan, cewa anna hazal amra la yuras. Wannan al'amarin na ilimi ba gadon sake yi ba. Dan ba mu san wani babba da ya zama malami, in ji Imam Malik ba, jama'a wannan magana ba ta yanzu ba ce. Ice ba mu san wani malami da ɗansa igaje shi a ilimi ba in ban da Abdurrahman ibn al-Qasim. In ji Imam Malik, ina cewa Abdurrahman ɗan Qasim ne kaɗai aka samu, wato babansa Al-Qasim bin Muhammad, shi kuma Abdurrahman ibn al-Qasim. To wannan yana ƙara nuna mana girman wayannan bayan Allah da kuma yadda suke tsaye akan harka ta addini. Allah ka ba mu sabati. To ana bi daga baban nasa shi Al-Qasim bin Muhammad, an Aisha, daga Nana Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar shugaba sallallahu alaihi wasallam, anna kana taqul, cewa ta kasance tana cewa iza tashahadat, in ta kalmar shahada, ma'ana ta yi ta ko tana cewa mi attahiyatu tayyibatu salawatu zakiyatu lillahi. Idan muka duba wancan usulan da muka faɗa guda uku, duk suna cikin wayannan hadisan baki ɗaya. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Assalamu alaikum. Kaga sallaman na Aisha ita ma assalamu alaikum. Yanzu muka wuce sallaman sai Abdullahi bin Umar, assalamu alaikum. Ga sallaman na Aisha, assalamu alaikum. To, wa haddathani an Malik, ya anta ga imami, an Yahya ibn Sa'id al-Ansari, daga Yahya dan Sa'id al-Ansari, an al-Qasim bin Muhammad, daga al-Qasim dan Muhammad, annahu akhbarahu, cewa ya bashi labari, anna Aisha ta, cewa na Aisha zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana taqul, ta kasance tana faɗa, idza ta shahada, in ce kalmar in ta tayya, sai ta ce attahiyatu tayyibatu salawatu zakiyatu lillahi. An gane ko? Ruwayar ɗazu da ta yanzu me bambanci ne? Yahya ibn Sa'id yaushe rasu? Yahya ibn Sa'id al-Ansari ba 143. Idan muka duba za mu ga waccan ruwaya ce aka yi daga Alƙasim bin Muhammad, wannan ruwaya ce aka yi daga Alƙasim dan Muhammad. Wancan ɗansa ne ya rawaito, wannan kuma Yahya bin Sa'id ne ya rawaito. An gane ko? Amma duka hadisin guda ɗaya ne. Attahiyatu tayyibatu salawatu zakiyatu lillahi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Assalamu alaikum. Sallama na Aisha. Wasu malaman suka ce ai ita sallaman nan, wato shi dan adam a lokacin da yake cewa attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, to sai Allah madaukakin sarki sai ya buɗa ma halara, sai kawai ka shiga cikin wannan halaras. Kana shiga cikin wannan halara, sai wato haske na halarar Ubangiji ɗauke ka, sai ka ce to ai sai ka tuna akwai wasan da ta kaka.
Ba shakka kana da wasiɗa ta kaka. Wace ce wasiɗa? Shine Annabi Muhammadu. Shi ne sai ka waiwaya sai ga Annabi Muhammadu a gurin, sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Dan malaman suna cewa ai mukhadaba aka yi, haƙƙin gurin sai a ce assalamu ala nabiyyi, amma sai ka ce assalamu alayka mukhadaba, aminci ya tabbata gare ka. Kuma suna cewa man khadaba ga'iban fa huwa majnun. Haka suka ce malaman sun faɗa wannan, man khadaba ga'iban fa huwa majnun. Duk wanda ya magana da wanda yake ga'ibi baya nan, to wannan ya zama majnuni. To shi kuma manzo Allah hadiri ne, ko ba haka ba? Hadirin ne fi qulubil mu'minina. Tunda haka ne, assalamu alayka ayyuhan nabi, wannan tabbataccen abu ne, babu wani rikici. To wannan shi ya rikitar da Albani a cikin sifar salati ɗin nan da ya zo sai yake cewa ai ba za a ce assalamu alayka ba, sai dai a ce assalamu ala nabi. An gane? Yawwa, assalamu ala nabi shikenan, wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu ala wa ala ibadillahi salihin. To wannan magana ta Albani a babu shakka kuskure ne. An fahimta? Saboda me? Saboda lafazin yadda annabi ya ba da shi haka za a karantar da shi. Annabi haka ya bayar, annabi sahabbai haka suka bayar, haka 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 aka daga sahabbai. Yanzu lokacin da Sayyidina Umar ya kan minbari ya ce qulu, ku ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Sayyidina Umar ba yana kan minbari. Kaga wannan gyaran na Albani ya kamata ya dawo hakan Sayyidina Umar, tunda zamanin Sayyidina Umar annabi ya kaura ko wajen shekara 10. To a wannan lokacin, ko in ce wajen shekara 3 kenan ko shekara 4 ko, tunda Sayyidina Umar shekara 2 yayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar kuma ya walibanci. An gane ko? To ashe wannan lokacin da Sayyidina Umar yayi yana halifanci, to kaga yana koyar da tayya. Shi sa Ibn Hazm al-Andalusi a cikin littafin sa Al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal sai da ya kawo ce ga sahabbai guda huɗu duka suna yi cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ba wai assalamu ala nabi ba. Haka Ibn Taymiyya da kansa a cikin Dar'u Ta'arudul Aql wan Naql shi ma ya kawo assalamu alayka, duk sabon manzon Allah abin da suke faɗa kenan. Sadaka wannan kuskure ne Albani yayi, ba daidai ba ne. Assalamu alayka zaka ce, ba assalamu ala nabi ba. Kuma a gurin mun faɗa a can baya ko yayi wani abu, ka san idan mutum ya son ya kawo dalili, wallahi wasu sai ya ɗauko abin da ba dalili ba sai mai da shi dalili. Daga cikin abin da ya ce, to ai akwai wani hadisi a cikin Sahih Bukhari. Ɗazun da muka faɗa cewa Bukhari ya rawaito hadisin Abdullahi bin Mas'udin ko? Abdullahi bin Mas'udin ya ce allamana Rasulullahi, annabi ya koya mana. A wata ruwaya allamani, ya koya mun. To da abin da annabi ya koya masa, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. To amma sai ce wannan haka muke faɗa kafin manzon Allah ya kaura. An gane? To amma dai kafin ma ya kamata a yi shimfiɗa kan yaushe, ina wannan hadisin ya zo cikin Bukhari. Ana ji na? Shi Bukhari da ya zo. Dan mu gane, dama malamai suna faɗa ko fiqhul Bukhari, fiqhul Bukhari la hafi tarajumi, kamar da shi Abdullahi Gwandu yake faɗa. Ga kuma littafin da shi wani malami yayi ko na fitar da fiqhun Imam Bukhari a cikin tarajum nasa. Yawwa, tarajumul Bukhari ko ya fitar da fiqhun da ya kawo a cikin littafin nasa. To shi Bukhari abin da yayi a cikin babin da yayi sai izo sallah, sai bai kawo wannan magana ba ta Abdullahi bin Mas'ud. Sai kawo iya hadisin kawai Bukhari dan ya nuna ma a cikin sallah ga abin da zaka ce. An fahimce ni? Sai da ya tafi can can Kitabul Adab, sai da ya je wani guri akwai wani babi, babun al-akhdhu bil yadaini, babun gaisawa da hannu idan za a gaisa. Dama ta yi ba gaisuwa kenan ba. To da ya zo wannan babun al-akhdhu bil yadaini sai kawo ruwaya Abdullahi bin Mas'ud, Bukhari ba, sai ke faɗa cewa annabi ya koya mana tayya, attahiyatu lillahi, zakiyatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Sai ce falan ma qubida, wannan baina zahara ne na haka muke faɗa. Ita falan ma qubida, yayin da aka karɓi manzon Allah, qulna, wannan wa yake wannan magana? Abdullahi ibn Mas'ud ko? Falan ma qubida, yayin da aka karɓi manzon Allah, qulna, sai muka ce assalam kurum. A kalli magana jama'a, kuma a koma Sahih Bukhari, sai ce qulna assalam, hadisi ya kare. Sai Bukhari ya ce ya'ani ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ya zo a cikin Sahih Bukhari. To amma shi Albani a cikin littafin Sahih Sifar Salati ɗin nan Sai ya ɗauko wannan hadisi don ya kafa hujja cewa kar a ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, sai dai a ce assalamu ala nabiyyi, domin annabi ya riga ya rasu a matafiyarsa. Muku a gurin mu annabi na nan da rai, domin annabi ya faɗa al'anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna. Saboda haka mu a gurin mu annabi na nan, ba wata magana. Shikenan Albani sai ce Bukhari da Muslim sun rawaito, wanda wannan kuskure ne. Bukhari ne kadai ya rawaito, Muslim bai rawaito wannan ba. Yace Bukhari da Muslim sun rawaito, Abdullahi dan Mas'udin ya ce bayan manzon Allah an karɓe shi, qulna sai muka ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga wannan kuskure ne. Yanzu na gaya mana lafazin Bukhari shine assalam, lafazin Abdullahi bin Mas'ud abin da faɗa ya ce assalam, sai Bukhari ya idraji sai ce ya'ani ala nabi, shi kuma sai ya cire a nan sai ya haɗe ta. To wannan dai ba mu san me yi ba, la nazari ba za mu iya faɗa ba domin babba ne, ko ba haka ba, amma kuskure ne. Yawa lafazin assalamu alayka ayyuhan nabiyyu shine tabbatacce, kuma shi za a faɗa. Allah ya sa mu dace. Amin. Wa haddathani an Malikin, ya tantance ga imami annahu Sa'ad ibn Shihab, ya tambayi ibn Shihab wa Nafi'an da kuma Nafi'u maula Ibn Umar an rajulin absa mutumin da dakhala ma al-imam fi salati, ya shiga sallah tare da liman, wa qad sabaqa wal Imam bi raka'a, a lokacin liman ya riga ya shi da raka'a ɗaya, masbuki ne kenan ko ayatu shahadu ma fi raka'atain wal arba'i, yanzu yayi ta ya tare da shi a raka'a biyun nan da huɗu, ko ya bari in ana ta yayi tashi ko haka ne? Yawwa, wa in kana zalika, ko da wannan mutane ne gare shi, faqala sai suka ce ya ta shahadu ma ya ta ya tare da shi. Wai jama'a da ya tashi ɗin nan dazu me yake nan ba ya fandare liman ba? Ni ko ai akwai wani karatu da muka yi can baya ko inda ake fandare wa liman, waye zai kama shi yanzu? Inda ake fandare wa liman, liman ya zauna can ya kai sai ka tashi. A'a, yo kuma ta yaya zaka tabbatar? Ai yanzu zaka gaya mana, za ku gaya mana. Na yanzu za ta gaya mana yi. Na'am. A ba irin wannan ba, wannan ya zama za ka yi mata tasbihi ka tashi ko tunda ka san wannan ba irin wannan muke magana ba. Wannan magana da muke yi, maganar liman ya zo gurin tayya, zai zauna tayya, ana ji, kai kuma sai ka tashi tsaye, shi yana tayya kai kana tsaye, ya zo ya same ka a tsaye. Za ka yi haka a raka'a ta biyu ta liman da raka'a ta huɗu ta liman. Wannan karatun fa yana cikin ahalin shi za ni gaya mana wancan mutum ba zai iya ba, an gane ko? Amma dai yanzu na ba da ɗan ƙaramin aiki, in Allah ya za mu dinga bibi ayyukan nan, ba za mu dinga sakaci ba. Rana ita in Allah ya kai mu za mu aka magana sai tuna mana aikin mu gashi yanzu mun baya yau dan ka amanta. In Allah ya kai mu rana ita sai mu abin nan. Allah ya sa mu dace. To masha Allah, Allah saka. Qala malikum wa huwa al-amru indana ko to shi ne labari a gurin, masha Allah. Amin. Masha Allah. Amin.